A ci gaba da sufurin mahajjatan jihar Zamfara na wannan shekara ta 2022 daga ƙasa mai tsarki dawowa gida Najeriya, biyo bayan kammala aikin hajjin wannan shekara, alhazan sawu na uku sun samu nasarar isowa sansanin alhazai na jihar Zamfara da ke samun Gusau da misalin ƙarfe 1:15 na ranar Alhamis 28 ga watan Yulin wannan shekara.
Alhamdulillah, sannan ku da isowa sansanin alhazai lafiya, sannan ku da zuwa.
Alhazan su sama da 420 suna cike da farin ciki da annashawar dawowa cikin iyalansu lafiya.
Alhamdulillah, wallahi mun ji daɗi, mun gode ma Allah, kuma mun gode ma shugabanmu.
Na ɗauki darussa da yawa wurin alheri da kyauta da yawan yin ibada.
Abubuwan da na gani, to lalle akwai bambanci ba ɗan ƙarami ba. In ma na ce ga fasalin shi ma, to ban ma'aika fasalin shi.
Jami'an hukumar aikin hajjin jihar Zamfara da ke tare da wannan ayari sun bayyana aikin hajjin wannan shekara a matsayin ɗaya daga cikin ayyukan da aka samu gagaruman nasara.
Kai ko a da haka da gwamnatin gan Allah ya riga kai ka Makka bana, to ba abin da za ka sai ka mai.
Mai girma gwamna yadda ya tanajin shi, yadda ya tsara, yadda ya samu mu yi haka an ka yi, kuma an samu nasara. Ina tabbatar maka nasara 100% kuma alhazanmu sun ba da haɗin kai. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya saka mai girma gwamna da alheri.
Yanzu haka ma jirgin mu na ɗaya, na biyu, na uku tuni suna nan gida. Sauran ragowar alhazanmu da suka rage ba su wuce jirgin haɗaka ne, ba su wuce ƙwara 50 ba, kuma yawancin shugabanni ne. Kuma insha Allahu nan da kwanaki kalilan insha Allahu su ma wani alhazan za a yi sufurin su.
Jirgin alhazan sawu na uku dai ya sauka helin tashi da saukar jirage na ƙasa da ƙasa na Sarkin Musulmi Abubakar na uku da ke Sokoto da misalin ƙarfe 6:40 na safe. Muhammad Muhammad Dan Sa'idu,